حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 150 a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Yau muna daren 4 ga watan 4, hijira da shekara 1446, daidai da 5 ga watan miladiyar shekara 2024. Idan ba manta ba, muna da cikin Kitabul Jihad. Yau za mu tashi kan hadisi na 30 a cikin Kitabul Jihad, hadisin Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu. Ba cewa an Abi Sa'idin, an karɓo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shi ne Abu Sa'idin Al-Khudri, annahu qala, Abu Sa'id yake cewa asabna sabaya, mun samu ribar yaƙi daga cikin mata, yawma Autasin, ranar da aka yi yaƙin Autas, wanda an yi shi ne bayan yaƙin Hunain a shekara ta 8. Da aka je aka yi wannan yaƙin, suka samu ribar yaƙi daga cikin mata. Lahunna azwajun, sai ya zamanto su matan nan da aka samu a matsayin ribar yaƙi suna da maza, matan aure ne. Da aka fata harraju, sai sahabbai suka ji damuwa da kunci game da mu'amalantar waɗannan mata a matsayin kuyangu ko sadaka. Ya Allah ya Ƙur'ani yake cewa kuyangar mutum ta halatta ga mutum ko? To a nan yanzu an je an yi yaƙi, an samo mata a matsayin ribar yaƙi. To sai dai waɗannan matan suna da mazajen aure, masu aure ne asali. Sai sahabbai suka ga cewa akwai damuwa game da mutum ya taɓa wannan mace bayan a can da tana da aure. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wal muhsanatu minan nisa, an haramta muku mata waɗanda suke ƙarƙashin aure ku aure su ko ku kusance su, illa ma malakat aymanukum, in sun zamanto ku yangunku ne da hannunku na dama ya mallaka. Kenan sai zamanto wannan ayar ta nuna cewa idan an kamo mace a matsayin ribar yaƙi, a matsayin kuyanga, wannan kamo wadda aka yi mata cikin jihadi ya rusa aurenta na baya kenan. Shine wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Malai ce al-aya, ka karanta ayar har zuwa ƙarshe. Akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi din. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Abdullah Ibn Umar, annahu qala, Abdullah Ibn Umar yake cewa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sariyatan, Annabi alaihi salatu wassalam ya aika wata tawaga ta mayaka. Ibn Umar ya ce wa ana fihim, ni ina tare da su cikin wannan tawaga din. Idan aka ce sariya, sariya na da hali guda biyu. Idan aka tashi aka hita yaƙi, aka zo wani wuri aka kafa sansani, bayan an tare wannan gurin an kafa sansani, sai a zaɓi waɗansu mutane kamar misali mutum 40 ko abin da ya kama da haka, sai a aika su su je su yi wata tahiya ta musamman, ko su je su leƙo asirin kahirai, ko su je su fara kai hari su tsokano su ta kwana, ko abin da ya kama da wannan. To wannan ana kiran su sariya. Wani lokaci kuma akan ce sariya ana nuhin ba ma hita yaƙin tare ba, ana dai Madina, Annabi alaihi salatu wassalam ya zaɓi waɗansu mutane ya aika su wani guri saboda wata manufa, wannan sai a ce mata sariya. To shi da Abdullahi bin Umar yake cewa Annabi ya aika wata sariya Qibala Najdin, a ɓangaren Najdu, a ɓangaren Najdu. Asulin annajdu shine tudu, shine tudu. Don abin da ya ɗaga ya zama tudu ana kiran shi Najdu. Shi yasa a yankin Jaziratul Arab, tun daga Tihama har zuwa Iraki, wannan dukkansu yankin Najdu ne. Faghanimu ibilan kathiratan, wannan rundunar yaƙin sai suka samu ganima ta raƙumma masu yawa. Fakanat suhmanuhum, sai ya zamanto kaso da rabon kowanne daga cikin mayaƙan 12 ba'iran, ya samu raƙumi 12. Bayan ba su raƙumi 12, wa nufilu ba'iran ba'iran, kuma aka ƙara musu kyautar raƙumi guda guda. Me nufilu? Daga annaflu ne. Me annaflu? Shine az-ziyada, ƙari. An fahimci wannan? Yawwa, da haka sai zamanto an ƙara musu bayan kason da aka yi na raƙumi 12 biyu, kuma sai aka ƙara musu guda. Wannan ƙarin shi yake ce ma annaflu, wanda da wannan malamai ke cewa ya halatta ga shugaba idan ana cikin tahiya sariya ya yi musu wani ƙarin kaso da rabo wanda asalin mayaƙan saura ba su ba. An gane wannan? Wa anhu, an sake karɓuwa daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa qasama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam ya raba yawma Khaybar, ranar yaƙin Khaybar a shekara ta 7 kenan bayan hijira. Ya yi rabo lil farasi sahmaini, lil faras sahmaini. Mutumin da yake da wanda yake da alfaras, doki, a shi dokin yana da kaso biyu. Walin rajili, kamin haka, doki in yana da kaso biyu, mai doki yana da ɗaya, in ka haɗa nawa kenan? Uku. Walin rajili sahman, wanda yake tahiya ƙawa, wanda bai sama abun hawa, shine arrajil a nan, sahman za a bashi kaso ɗaya. Ba Allah ya ce wa azin fil nasi bil hajji yatuka rijalan, ha jam'u rajil kenan. An fahimci wannan? Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi rawaito wannan hadisi. Wal lafzu lil Bukhari, lafazin Imam al Bukhari. Sai ce wali Abi Dawuda, wanda wannan riwayar ita za ta hito ma da ma'anar wancan hadisi baro baro. Yace ashama li rajulin wa li farasihi bi thalathati asumi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da kaso li rajulin, ga mutum, wa li farasihi, da abun hawan shi, bi thalathati asumin, sai ya ba da kaso uku. Dokin na da kaso biyu, shi mai dokin yana da ɗaya. In an haɗe sai zaman sun samu kaso uku kenan. Sahmaini li farasihi, kaso biyun na doki ne, wa sahman lahu, kaso ɗaya kuma na wanda yake mai dokin ne, sai zamanto ana ba su rabo uku kenan. Wannan kuma yana nuna salon yadda annabi alaihi salatu wassalam ya yi wannan kaso da wannan rabon, cewa wanda yake kan abin hawa, alfaras, doki, sai a bashi biyu, shi dokin kenan. Wanda ke saman shi a bashi ɗaya, uku kenan. Wanda baya da abun hawa, a kawa kawai yayi yaki, to wannan sai ya zamanto za a bashi kaso ɗaya. Saboda me? Ƙoƙari wanda mai abun hawa zai yi a cikin jihadi zai linka abin da wanda bai da abun hawa yake. Wa amma an Ibn Yazid, an karbo daga Ma'an ibn Yazid as-Sulami radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ya ce na ji annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la nafala, babu ƙari ga mayaka, illa ba'dal khumusi, sai bayan an cire ɗaya daga cikin biyar na ganima. Allah ya ce wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusahu. Ya zo an ci ganima, to za a fara raba ta gida biyar ne. Ɗaya daga cikin biyar ɗin wannan lillahi wa rasulihi, na Allah ne da manzon shi alaihi salatu wassalam. To kaso huɗu ɗin nan da suka rage su ne za a raba ma mayaka a matsayin ganima.
To in an zo, in ana so bayan an gama kaso a yi ma mutane ƙari, to wannan ƙarin ana yin shi ne bayan an cire humusi. An fahimta? An gasa dukiyar gida biyar, an hudda haqqullahi wa rasulihi, an hudda shi gehe. To a ciki za a yi rabo, a ciki za a hidda nafil ɗin da za a yi, ƙarin da za a yi ma mutane kenan. Kaga shari'a babu khumusi ba da ɗaya daga cikin biyar ya zo ne a babi na ganima, saɓani a addinin 'yan Shi'a. Yawa, shi a cikin dukiyarka ne kake ba da khumusi. Sai ka isko wani mai kinkime mai rawani ya zauna ana tara, kowa sai ya rinka lisayin dukiyar shi, yana kasa kaso biyar yana bashi guda. A ƙasashen da abun ya yi zurhi, har butar gidanka sai kasa ta lisayin. Sai ka isko masu wannan gangon ba su aikin komai, amma aljihunsu ya cika da kuɗi, saboda kowa inda su ake ba. An fahimci wannan? Sai ga mutum cikin dan ƙarerriyar mota amma bai da sana'ar komai, sai dai ka ana malam malam. Eh, sai dai ka kawai ana malam malam. Shi ya za ku kusan in ka duba da yawa daga cikin aƙidu neman kuɗi ne ake da su. Kaga a Shi'a akwai business ta neman kuɗi, haka a ɗariƙa kaga shehi akwai hadaya da ake kama shehi. An fahimta? Wani lokaci ma musamman yance maka ga maulidi, mangazin ne zaka ga bayan maulidi ya wace, shehi ana buɗe mangazin ne na hadayar da aka kamai, ana kira 'yan kasuwa ana saida musu. Sannan kuma in ya mutu kabarin shi za a gina shi, sai ka ji an sa miliyan 10, miliyan 20, miliyan 100 an gina kabari. Yawa, to kuma sai ya aje wani katon sanduki, tunda daman shago ne aka buɗa, kuma sai ya ita kwasar kuɗi cikin wannan. Sai ya ce ya ce da ake ba shehi ita business. Haka kake ganin su bayan ƙungiya na lokaci su ta neman kuɗi da mutane. Shi ya za ga ana ta rigima kan shugabancin ƙungiya, cewa da ne shugaba, wa ne shugaba, ana ta rigima, kuɗi ne akwai malam. Da za a ce in ka zan shugaban ƙungiya kai ne duk shekara za ka zuba jika, za ka zuba miliyan 1 asusun ƙungiya, da ba mai karɓan gurin, saboda babu harkar, ba harkar kuɗi a ciki. Yawwa, limaman juma'a su ma wata rana sai ga mutum ya kirkiro wani asusu na ba gaira ba sabab, ai ta zuba kuɗi, shi ma ya ta holewa cikin abin shi. Da'awar musulunci ba gurin tara kuɗi ba ne. Yasa ba aya ko hadisin da ya ce malam ba zai yi aiki ba, malam ba zai yi sana'a ba, malam ba zai yi aikin albashi ba, saboda in ba ka da maciya za ka ƙirƙiro ta. Duk waɗannan kuɗaɗen da malamai ke karɓa wajen ɗaurin aure, an yi mutuwa a yi saukar Qur'ani su karɓi kuɗi, ka buɗe shago su yi ma saukar Qur'ani su karɓi kuɗi, ka gina gida su yi saukar Qur'ani su karɓi kuɗi, an yi addu'ar kwana 40 gurin mutuwa da ta sati ɗaya. Ƙirƙiro addu'o'in ne ake asali babu masu a shari'a, kuma akwai kuɗi da ake ɗorawa, kuma a ce an sauke Qur'ani dole sai an zubar da shi ne saboda su kai nama gidajensu. Wannan ya tahi da ƙawa, wannan ya tahi da wuya, sannan a bashi kuɗin kayan miya. Duk rashin sana'a ne kai suke wannan tsiyar, ba wani abu ne, rashin sana'a ne kawai. Da kana da kuɗi a aljihunka miliyan 1, sai aka zo ɗaurin aure, don wani ya baka da 100 ko jika 2, bai ma ishe ka kallo ba. To shi yana dole sai su ta ƙirƙiro hanyoyi na cin kuɗin mutane. Dama Allah ya gaya Qur'ani ce inna kathiran min al-ahbar war ruhban la yakuluna amwalan nas bil batil. Da yawa daga cikin malamai da yawa daga cikin masu ibada suna cin kuɗin mutane bisa kan ƙarya, ba gaira ba sabab, kai da karɓan guda al'umma kana cinyewa. To a wannan hadisi dai zancen humusi da ake ana magana ne kan ganima. Rawahu Ahmad ya rawaito wannan hadisi wa Abu Dawuda da Imam Abu Dawud wa sahu Tahawi, haka al-Imam at-Tahawi rahimahullah ya ingantar da wannan hadisi. Wa an Habib bin Maslama radiyallahu an, an karɓo daga Habibu dan Maslama annahu qala, yake cewa shahidtu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na shaidi Annabi alaihi salatu wassalam nafala rubu'a fil bada'ati, ya fara ƙara ma sariya, rundunar mayaka, ya yi musu ƙarin ɗaya daga cikin hudun ganima fil bada'ati, tun a farkon yaƙi. Wasulsa, ya yi musu ƙarin ɗaya daga cikin uku fil raja'ati, lokacin da ake dawa daga yaƙi.
In ka ɗauki fassarar cewa sariya shi ne idan aka hita yaƙi tare, aka zo wani guri aka yi sansani. Kaga nan da aka hito duka tare aka hito, dukkan su sunansu mujahidai wanda za su je jihadi. To da aka zo wani guri sai aka yi sansani, cikin mayaƙan sai aka ɗibi wani kaso aka aika su su je su yi wani yaƙi ko su je su yi wata mission ta musamman su dawo. To abin da suka samu tun a karon farko, in an zo rabon ganima tun a karon farkon kafin ma a dawo daga yaƙi, to ɗaya daga cikin huɗu ake ba su. Bayan an bayo a ce misali, bayan an zo an hidda ɗaya daga cikin huɗu, ya rage uku ko? Uku ɗin da su da suka je suka yi wancan ƙaramin mission ɗin da sauran mayaƙan da suka yi sansani wanda dukkan suna tarayya a cikin uku. To gudan da ya rage na kason huɗu, su da suka yi suka yi wancan aikin suka dawo, to sai a shi a matsayin kyauta. An fahimci wannan? Kafin nan ba je ma aka yi asulin yaƙin ba, a ƙaramin yaƙi da aka yi ake magana. To in kuma an je an yi jihadi tare, bayan an yi jihadi an dawo aka zo wani aka yi ya aka ɗibi waɗansu mayaka aka aika su je wani yaƙi na daban. To kaga wannan a dawowa ne. To a nan in sun samo ganima, ɗaya daga cikin ukunta za a ba su a matsayin ƙari. Kenan an zo misali sai a ɗebe ɗaya daga cikin uku a ajiye gehe. An fahimta? Sauran kaso biyu kenan, da su da suka je yaƙin, sauran da suka tsaya wurin sansani, dukkan suna tarayya a cikin kaso biyu kuɗin. Ya gama rabo, wancan kaso na uku sai a yi ma waɗancan ƙarin shi, saboda su ne suke aikin suka da masa. Kun fahimci ma'anar hadisin? Ta yi togo yawwa. Akwai wani fahimta? Yana ganin mutum ne. Ma'ana misali yanzu ku kaddara mutum 500 sun yi ta jihadi, da suka zo wani guri sai aka sauka, sai aka ɗibi mutum 100 aka ce musu ku je ku nemo labarin kahirai, ko ku je ku kai hari ga ɗan gari kaza na kahirai. Kaga 100 ba ka hito aiko, amma da aka zo wani guri ne aka yi sansani, sai aka ɗibi mutum 100 aka aika su. To da suka je suka kai hari sai suka samo ganima. Asalin inda za a je yaƙin ba a je ba kwana, amma an je an yi wani ƙaramin yaƙi. To wannan abun da aka samu sai a kasa shi gida huɗu. In an kasa shi gida huɗu, ɗaya ɗin sai a aje shi gehe, sauran nawa? Uku. Da waɗancan 100n da suka je suka kai harin da sauran 400n da ba su je ba, ai duk tahiya guda ta hiddo su. To kaso uku ɗin nan sai a raba shi tsakanin mutane daidai wa daida. Bayan an yi da rabon, wancan kaso na huɗu sai a ba waɗancan 100n da su kaɗai suka je suka yi aikin. An fahimci wannan? To in za a je yaƙin ne a farkon tahiya, ko da cikin ake ba su a matsayin ƙari. To amma ya je sun je su 500, garin da za su je su yaƙa sun je sun yaƙe shi har sun dawo suna kan hanya, sai kuma shugaba ya zaɓi waɗansu 100 ya ce ku je guri kaza ku yaƙe su. To in suka yaƙe suka dawo, to nan sai a kasa ɗari da gida ta uku ta ake ke sai a raba ta daidai wa daida tsakanin su da suka je da sauran mutanen sansani. In an gama wannan rabon, wancan kaso na uku din sai a ɗauko shi kuma sai a raba ma waɗanda su asuli su suka yi suka yaƙin suka dawo. Yana ganin abun a hili yake. Idan ma ai kullum ana zancen rabo ne bayan hidda khumsi a gani ba kamar da makaranta baya. Don an zo za a yi maganar rabo da ƙari, wannan bayan khumsi ne. An gane? Yawwa. Idan gani ba kullum abu na farko da sai a hidda khumsi ta kwana. Idan hidda khumsi misali sai a raba ta gida huɗu in lokacin tahiya ne, sai a raba uku din, sannan wancan kaso na huɗu a raba ma waɗanda suka yi. Abinda malamai ke tattauna a nan, me yasa in lokacin tahiya ne gida huɗu ake rabawa, in lokacin dawowa ne kuma a raba gida uku? Malamai suka ce lokacin tahiya, wancan misali da muka bayar mai mutum 500, mutum 100n nan da suka je suna sane da cewa akwai mutum 400 bayan su. Kenan wannan wani ƙarin ƙarfi ne.
An fahimta? Sun san ko sun tsokano za su iya yi wa gudu su zo wajen waɗannan wanda za su kama musu. To amma ya je yaƙi an dawo, so da yawa mutane watsewa suke. Ba wa maki wani daga nan sansanin kun kai kamun ku dawo su ce to sun wuce gida, tun da damar yaƙi da asulin ya ƙare. Shi yasa ga dawowa an yi ba da kaso sama da in za a tafi. An fahimci wannan? Yace rawahu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wa Ibn Hibban, ibn wa ibn al-Jarud, Ibn al-Jarud ya inganta shi, Ibn Hibban wal Hakim, da kuma al-Imam al-Hakim rahimahullahu ta'ala. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala, Abdullah sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yunaffilu ba'd man yab'athu min as-saraya, ya kasance yana ƙarin kaso ga waɗanda yake aikawa daga cikin rundunonin yaƙi, li anfusihim khassa, ƙari nasu na musamman da ake musu, siwa qismati ammatil jaysh, banda rabon da kowa ke samu daga cikin mayaka. An fahimta? Kamar hadisin da ya wuce ne, a kasa gida uku ko a kasa gida huɗu, an kasa gida huɗu, ukun sai an raba tare da kowa, sannan su sai a ba su na huɗu. To shi ne abin da hadisin ke tabbatar cewa sariya, annabi alaihi salatu wassalam bayan ya ba kowa rabon da yake bashi, to waɗanda aka aika ɗin nan a matsayin tawaga ta musamman, to yana musu wani ƙari banda abin da yake ba kowa daga cikin mayaka. Wa anhu radiyallahu anhu annahu qala, an karɓo daga Abdullahi bin Umar annahu qala, yake cewa kunna nusibu fi maghazina al-asala wal inab. Yace mun kasance a cikin yakunan da muke zuwa muna samun zuma, wal inab, da kuma inabi, rezan. Fa na'kuluhu wa la narfa'uhu. Fa na'kuluhu, sai mu ci, wala narfa'uhu. Sai malamai suka ce ya ɗaukar ma'ana biyu. La narfa'uhu, ba mu ɗaukar guzuri a ciki mu maida shi namu. In dai kaga zuma zaka sha abin da zaka sha, in ka gama sha abin da ya ishe ka saura ka bar shi, ganima ce sai a raba ta. Ba ka sha ka ce bar ka ɗibi butali guda guzuri don gida kamin a raba. Haka waɗansu malamai suka fassara shi da la narfa'uhu. Waɗansu suka ce a la narfa'uhu, idan suka samu inabi ko suka samu zuma, sukan ci sukan sha ba tare da sun ɗaga lamarin zumar ko lamarin inabin zuwa ga shugaban yaƙi ba, saboda abinci ne. Kenan wannan ya nuna cewa karatukan da muka yi a baya na cewa haramun ne mutum ka taɓa wani abu cikin ganima banda in abin da mayaka za su ci ne, tunda sai an ci an ƙoshi ake yaƙi. Kenan idan an zo an samu abinci ko an samu abin sha, ba laihi mai yaƙi ya ci ya sha ya ƙoshi, amma bai ɗaukar komai daga ciki bayan wannan, bakin abin da zai ci zai ɗauka. Rawahu Bukhari ya rawaito shi, abi Dawuda, al-Imam Abu Dawuda ya rawaito a riwaya cewa falam yu'khadh minhum al-khumus, ba a karɓar khumusi cikin wannan abincin da suke ɗauka, wannan zuma da suke sha ko kuma wannan inabin da suke ci, ba a cewa su zo sai an hidda khumusi, abin da ya rage su ci. Sabul Hibban, Ibn Hibban ya inganta shi. Wa ana Abdullahi bin Abi Aufa, an karɓo daga Abdullahi bin Abi Aufa annahu qala, yake cewa asabna ta'aman yawm Khaybar, sun samu abinci a ranar yaƙin Khaybar. Fa kana ar-rajulu, sai mutum ya kasance yaji'u, sai ya zo gurin abincin, fa ya'khudhu minhu miqdara ma yakfihi, sai ya ɗibi kwatankwacin abin da zai ci ya ƙoshi ya ishe shi, thumma yansarifu, sannan sai ya tahiyar shi. Kaga wannan yana ƙara fassara hadisin da ya gabata cewa babu abinci an yi rangwame, ka ɗibi abin da za ka ci ka ƙoshi, wannan ba laifi ba ne. Akhrajahu Abu Dawud ya rawaito shi, wa Sahib al-Jarud ya inganta shi, wal Hakim, da kuma al-Imam al-Hakim. Wa Rufai ibn Thabit, an rawaito daga Rufai dan Thabit annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda duk yayi imani da Allah da ranar tashin kiyama, fala yarkab, kada ya hau dabbatan, wata dabba, min fai'il muslimin, wadda dukiya ce ta musulmai da aka samu a ganima. An fahimta? Asalin kalmar fai'u muka ce shine ganimar da aka samu ba a yi yaƙi ba. To amma nan ya shafi dukkan nau'ukan ganima wadda mutane ke tarayya a ciki. Bai halatta ga wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama ya hau wata dabba daga cikin dabbobin ganima, hatta idza a'jafaha, Har sai ya wahalar da ita ta zama tsohuwa, radda hafihi, sannan sai ya dawo ya maido ta cikin ganima, ya ce wannan dabba ce ganima. Wala yalbasu thawban min fai'il muslimina, kada ya sanya tuwa daga cikin ganimar musulmai, hatta idza akhlaqahu, akhlaqa ai bi ma'ana ablahu, har sai in ya tsuhar da rigar, raddahu fihi, sai ya dawo daga cikin ganima. Akhrajahu Abu Dawud, ya rawaito shi, wa Darimi da al-Darimi, wa rijaluhu la ba'sa bihim, mazajen da suka rawaito wannan hadisi babu laifi gare su. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ita wannan hadisi hasan, hadisi ne kyaukyawa. Abin da ake nufi wannan hadisi, idan aka je aka yi jihadi aka samu ganima, sai ya zamanto kana da buƙatar abin hawa, to kana iya ka hau dabba daga cikin dabbobin ganima, da an zo in za a yi rabo sai ka dawo da ita, sai a sa ta cikin rabo. An fahimci wannan? Ko misali baka da tuha, ko irin ga sanyi, sai ka samu bargo na ganima, ba laifi ka ɗauka ka lulluɓa ka kori sanyi, in an zo za a yi rabo sai ka kawo shi a sa cikin rabo. An gane wannan? Amma bai halatta ka ɗauke dabbar ka ga cewa ba a gano ka ba, kai ka je ka ɗauki doki ka ta harkokinka sai ya tsufa, sai ka dawo da shi ka ce to daman wata shekara ne aka je jihadi na ɗauke shi, su gashi na dawo da shi. Wannan bai halatta. Ko a bargo ne ko tuwon ka ɗauke, sai da ka je ka tsufar da su, sai daga baya ka dawo da su ka ce daman ganima ce, ke ba ban ka sata ba. Wannan bai halatta gare ka. Kun ga wannan ya sha bamban da sata cikin ganima. Sata cikin ganima shi abin ka ɗauke shi da sunan ya zama naka, wannan haramun ne. Amma ka ɗauka saboda buƙata, to ba a hana ka. Abun hawa ne sai a ce hau, an ida za a zo a yi rabo sai a ce to dawo da shi, tunda daman me yasa ka ɗauka? Dan ka biya buƙatar ka. Ta yi da aka je yaƙi a ƙasa ka je, to yanzu ba za a ƙyale ka ga abun hawa a ce a ka dawo a ƙasa, sai a ce hau abun hawa, sai an zo za a yi rabo sai ka dawo da shi. A ko in kamar asali ka'ida ce, in mutum zai ɗauka daman sai ka yi bayani, saboda kana tuhume ka da sata. Yawwa, mutum ya ce to ya ɗau bargo guda, ko wanda ke kula da kayan ka zo zai ka ce to ina so a bani bargo ɗaya, eh, sai a baka. To kaga in kayi ɓaro-ɓaro kowa ya san ka ɗauka, zai yi wahala maka ya ɓoye shi. Amma in ka zo ka ɗauka saɗab saɗab ba wanda ya sani, to wata rashi ɗin zai yi mahudu ba ya ce kaga dai damun ba wanda ya san ka ɗauka, kuma ganiman na yi daman taku ce, sai ya jefa mutum a halaka kenan. Wa ana Abi Ubaida ibn al-Jarrah, an karɓo daga Abu Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce ya ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa yujiru ala al-muslimina ba'duhum, wani sashe daga cikin musulmai yana iya ba da aminci. Me ma'anar wannan magana? Yanzu an dawo babin mu'amala ta ƙasa ko ta musulmai da waɗanda ba musulmai ba. A ƙa'idar musulunci, wani daga cikin musulmai ko wani sashe daga cikin musulmai yana iya ba da aminci, in ya ba da kuma duk musulmai abin ya shafe su. Misali, wani kahiri zai shigowa ƙasar musulmai, sai a matsayinka na musulmi sai ka ce to wane na yardan mishi, na ba shi aminci ya shigo ƙasar nan lahiya ya ta lahiya. To shi kenan, ko da shi ya fi kowa talauci, ko da ba kowa ba ne cikin musulmai, to za a kiyaye wannan amincin da ya bayar. To shi ne yujiru alal muslimina ba'dhum, sashen musulmai na iya ba da aminci, ba dole sai ya zama to dukkan su kansu ya haɗu kamin a ɗauki amincin. Akhrajahu Ibn Abi Shayba, ya rawaito shi, wa Ahmad da Imam Ahmad, ya ce fi isnadihi da'fun, a cikin isnadin shi akwai rauni. Walid Tayalisi min hadisi Amr bin al-As, at-Tayalisi ya rawaito ta hanyar hadisin Amr bin al-As radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa yujiru ala al-muslimina, yakan ɗauki alƙawalin aminci kan musulmai, adnahu, mafi ƙaramcinsu. Wato koda wanda shine mafi ƙaramcin daraja ya ba wani aminci, to wajibi ne musulmai su kula da wannan aminci. Shi yasa Allah ya ce in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana.
Kamar da nassin Qur'ani ya nuna. Wa fi sahihain, ya zo a hadithin Bukhari da Muslim, ana Ali radiyallahu anhu, daga Ali bin Abi Talib, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce zimmatul muslimina, alƙawalin musulmai, wahidatun, guda ɗaya ne, yas'a biha adnahu, mafi karamci ba daga cikin su iya tafiya da wato alƙawalin musulmai abu ɗaya ne, ko da mafi karamci daga cikin musulmai ya ba wani alƙawali, to duk musulmai wajibi ne su kiyaye wannan alƙawali. A wannan yana tarbiyyantar da musulmai akan haɗin kai kenan. Sa'ad ibn Majah da ya rawaito wannan hadisi ya kawo ƙari min wajihin akhar, ta wata huska ta daban, yace wa yujiru alaihim, yana iya ɗaukar alƙawali da aminci akan musulmai, aqsahum, mafi nisan su. Al-aqsa shine al-ab'ad, mafi nisa, ko da wanda yake can ƙarshen gari, can ƙololuwar ƙasa, yana iya ba da alƙawari. Wa fi sahihaini, ya zo a cikin hadithin Bukhari da Muslim, min hadithi Ummi Hani, a hadithin Ummu Hani, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce qad ajarna man ajarti, ke Ummu Hani, duk wanda kika bai wa aminci da lamuni, mu ma mun bashi aminci. Wannan asuli kissa ce ta faru. Ummu Hani yar uwa ce ga Ali bin Abi Talib, ukhtu shi ce shaqiqiya, ana ce mata Fatiha. Mijinta da farko wanda ya fara wanda shine Hubayra ibn Amr al-Makhzumi, ta aihan mishi 'ya'ya wajen guda huɗu, amma bata musulunta ba sai a shekarar Fathu Makka. A shekarar Fathu Makka. To lokacin da labari ya zo gare ta, lokacin da mijinta ya samu labarin cewa ta musulunta, sai ya gudu ya je Najran. Da ya gudu ya je Najran, ya je ya tarere waƙen shi, yana ta yin waƙe na ba kan shi uzuri na gudun da yi, kamar ya gudu ya bar gari. Da ya je Najran ya zama shi kuma sai ya ta yin waƙe, yana ganin cewa a bashi wa uzuri, gudun nan dai ba na banza ba ne, kaza kaza da sauransu. Sai da ya mutu yana mushriki, bai musulunta ba. To kaga ta haifa 'ya'ya nawa muka ce gare shi? 'Ya'ya huɗu. To bayan wannan sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce yana son ya aure ta. An fahimta? Annabi zo neman auren, sai ta ce a ta ce Annabi ya haƙuri, ta ce tana ganin yanzu ta manyanta, tana da 'ya'ya ƙanana, tana da marayu, inni akrahu an uziyaka, ta ce ina kyamar in cutar da kai saboda yaran nan nawa. Shi ke sai Annabi ya ƙyale ta alaihi salatu wassalam. Kaga wannan wani darasi za mu ciki? Kar ka zo dan kana liman ko kana malam, ka zo neman auren wata ce ma malam kai haƙuri, kawai shikenan ka hakura, kuma a ci gaba da karatu. Wannan wata relation ce ta daban, ba ta da alaka da harkar ilimi. Kamar muna buƙatar tarbiyya ne a rayuwarmu. Yanzu akwai wanda in ya zo gidanku ya nemi aure bai samu ba, ba wai babanku da bai bashi auren ba, duk 'yan gidan kun zama abokan adawa shi kenan. Haka da kuma haka ba? Sai abun ya zama wata adawa ai ta sha. Wani lokaci har abun ya zamanto ya kai ga hajikoki, ya kai ga hajikoki. Ina wani ta ga kissar wanda yake ce min ya zo zai yi aure, sai kakan shi ya ce ina, wallahi ba zai aure yarinyar ba. Akai akai ya ce wallahi ba zai aure ta ba. Sai na ce ka tambaye shi me dalili, me hujja. Aka je a shiga nan a hita nan, da kyar aka samu labari, wai ashe shi kakan ita yarinyar, kakan shi namijin ya taɓa neman auren kakan yarinyar, aka hana mai. Kawai shi ne hujjar ba za a yi auren ba. Ita to kaga ai inda ya karanci abin da wani salo, da ya kamata ya murna ya ce shi kanshi ya ɗauko mai fansa, tunda an hana mai, shi kanshi ya karɓo mai, ai shi ke. Amma shi sai a tunda dai shi an hana shi, to duk zuri'a shi ba wanda zai aure wannan gidan. Wanda wannan kuskure ne. Kamar muna son kuntata ma kanmu rayuwa, shi yasa muke wahala so da yawa. Ka je neman aure, mutum bai baka ba, shikenan. Wani lokacin akwai abubuwan da ke sa mutum ya hana ka aure ba don ma bai yarda da kai ba. Yanzu akwai wanda ka zo neman yar shi, Ya san yar shi bata dace da kai ba, saboda ya san yadda take ba ta ƙwarai bace, amma bai iya cewa ba ta ƙwarai bace, sai ya ce kai haƙuri, auren nan ba zai yi ba. Kai kuma kana can kana ta kullata a zuciyarka cewa to kaga da yanzu wannan annabi ne ya zo neman auren ta alaihi salatu wassalam, ta ba shi haƙuri, ta ce tana da 'ya'ya, tana da marayu, ba su son ta cutar da shi, da aka yi haƙuri, aka yi haƙuri kuma aka wuce wurin. To mu yanzu namu mutane jahilcin ya wuce kan mutum, mace ma in ya saki bai son kowa ya aure ta, ya huce ya gama da ita, ya sake ta, ya yada, sai wani ya gani. To in da an zo a masallaci zai haɗa sahu da kai, yanzu da ya ganka sai ya kauce, sai ya gaba, saboda yanzu ka za abokin adawa, saboda mai ka auri matar shi, tsohuwar matar shi. A wannan jahilci, jahilci ne. Ai misali yanzu kana da mata sai ka sake ta, sai abokinka ya je ya aure ta, ai yayi ma ruhin asiri gare ka, tunda ƙarshen ta akwai ɗanka ko ƴarka ƙarama, ya san da cewa ɗiyarka ce, ba zai ci mutunci ta ba, zai kula ma da ƴarka ko, tunda kai baka son uwar. Amma za ka ga mutane suna ababe na jahilci da yawa. To da aka zo fathu Makka ne, wani daga cikin kahirai sai Ummu Hani ta ce ta ba shi aminci, ba wanda zai taba shi daga cikin musulmai. Sai dan uwanta Ali bin Abi Talib ya ce a, ya ce shi sai ya kashe wannan kahir. Shi ne sai ta zo ga Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce na baiwa wani aminci, amma Ali bin Abi Talib ya ce sai ya kashe shi. Sai Annabi ya ce a, qad ajarna man ajarti, duk wanda kika bashi aminci mu ma mun bashi aminci. Sannan kaga wannan nuna cewa ba da aman, ba da wannan amincin ko mace tana iya yi daga cikin musulmai, ba sai namiji ba, saboda wannan hadisi na Ummu Hani. Wa an Umar radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, annabi alaihi salatu wassalam, Umar yake cewa yaji annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la ukhrijanna al-yahuda wan nasara. Annabi ya ce wallahi sai na fitar da Yahudawa da nasara min jaziratil arab, daga tsibirin Larabawa, hatta la ada'a illa musliman, har sai an kai matakin da ba zan ƙyale kowa ba a jaziratul arab sai ya zamanto musulmi ne. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. To kun ga wannan hadisin, annabi alaihi salatu wassalam yana nuna muhimmancin musulmai ya zamanto a ƙasashen su musulmai zalla ne ke rayuwa. To duk da annabi ya ɗauki wannan alƙawari alaihi salatu wassalam, a rayuwar shi bai zartar da shi ba. Sai bayan ya rasu, Abubakar ya zo ya yi khalifanci, shi ma ya rasu, sai a zamanin Umar Ibn al-Khattab Yahudawan Khaibar ɗin duk sai ya ta kora su, sai ya ta kora su. Wannan ke nuna cewa annabi alaihi salatu wassalam duk da ya yi umarnin a lokacin ya ga cewa akwai ababen da ke hana ya zartar da umarnin, da haka sai ya ƙyale umarnin, amma ya ba da labari. Sahabbai kuma sun hardace wannan labari. Da haka Umar a zamanin shi da ya ga cewa yanzu akwai yiwuwar su iya korarsu, suka kore su. Wa anhu radiyallahu anhu annahu qala, an karɓo daga Umar bin Khattab kenan ko, Umar yake cewa kanat amwalu bani Nadir, dukiyar Banu Nadir, Banu Nadir wata jama'a ce daga cikin Yahudawa, dukiyarsu ta kasance mimma afa Allahu ala rasulihi, yana daga cikin dukiyar da Allah ya dawo ma manzon shi da ita sallallahu alaihi wasallam, mimma lam yujif alaihi almuslimuna, wanda wajen samun wannan dukiyar musulmai ba su gudanar da bi khailin wala rikab, ba su gudanar da dawakai ba, wala rikabin ko wani abun hawa kamar raƙumma. Lam yujif bi ma'ana lam yusri', musulmai ba su gaggauta ba, ba su gudanar da dawakansu ba da raƙummarsu wajen samun wannan dukiyar. Kawai an zo dai za a yi jihadi, kawai mutanen Banu Nadir su ga an ci nasara a kansu, suka miƙa wuya, suka hita, suka ƙyale musulmai garin. Da haka fakanat lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama khassa, sai zamanto wannan ganimar ta annabi ce alaihi salatu wassalam a keɓance shi kadai, tashi ta musamman, yana raba ta yadda ya ga dama, ya sanya ta inda ya ga dama. Fakana yunfiqu ala ahlihi nafaqata sanatin, da haka sai kasance yana warewa, yana ciyar da iyalin shi na tsawon shekara ɗaya. Ma'ana sai ya samo abincin shekara ɗaya sai ya aje gidan shi.
Wa ma baqiya, abinda ya rage, ya ja'aluhu fil qura'i, abinda ya rage sai ya saye dawakai da shi na yaƙi, wasilah, da makamai, uddatan fi sabilillah, saboda tanadin jihadi saboda Allah. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqin rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi ya nuna cewa dukiyar Banu Nadir asulinta ta zamanto ne ta Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma wannan ya nuna cewa ba laihi mutum ya tanadin abincin shekara ɗaya a gidan shi, ba laihi ba ne. An fahimta? Kawai wanda zai zo ya ce maka a'a, haramun ne ka aji abincin shekara ɗaya, a'a, ba laihi in ka fara maka aji abincin shekara ɗaya a gidanka, ba matsala ba. Haka Annabi alaihi salatu wassalam yake yi. Wannan baya cin karo kuma da hadisan da zaka ji an ce Annabi kan iya yin wata ɗaya a gidan shi ba busa wuta ba. Yakan sai abincin shekara ɗaya ya ajiye, amma bai shekara a gidan, saboda yana aje a gidan wani zai zo ba mu da kaza, sai ya ɗiba a bashi. Wani ma ya zo ba da kaza a ɗiba ba, sai a gidan ba komai kuma. Saboda kayan Annabi alaihi salatu wasalam na al'umma ne. Kamar Annabi alaihi salatu wasalam a dictionary ɗin shi a babin kyauta babu la, kamar ban bada na kiya, babu ta a tsarin Annabi kwata-kwata alaihi salatu wasalam. In ka zo so 1000 zai baka so 1000, kaga bai gajiya shi. To amma sauran mutane ma mutum gajiya yake. Nabi alaihi salatu wasalam mutum ne na musamman wanda Allah bai irin shi ba, kuma ba za a irin shi ba har a tashin kiyama. Kyauta, bayarwa, mu'amala mai kyau, zamantakewa mai kyau, duk yadda kake kyama shi sai ka dawo ka hiso shi sama da kowa. An fahimta? Kuma yadda yake mu'amala da mutane, yazo yana mu'amala da mutane bai kallon cewa shi annabi ne, da haka tunda ya yi kowa dole duk abin da za ka yi mai sai ya yi na kowa. Bai mu'amala da mutane haka. Wata rana Annabi alaihi salatu wasallam yana tahiya, sai ga wani mutumin ƙauye ya shaƙo rigar shi, ya ce atini min malillahi, dukiyar Allah da ke a hannunka a bani rabona. Kaga shugaba wannan zamanin namu in ka sha rigar shi ai zaka sha aiki. Kamin ka ce mai jami'an tsaro sun yi sama da kai. Wani lokaci sai dai ka ji ka asibiti, in ka hororo ko za ka ganka ne a asibiti. Amma shi Annabi alaihi salatu wasalam da ya sha wuyan abin nan din shi, malullubin shi, sai da alamun zanen ya hito ga wuyan shi. Ya ce mishi sake ni, ya sake shi, ya ce ku bashi, aka bashi kuma ya tahe shi. Ba shi kenan ba. Daman talaka fa maganin shi shine ka bashi. Shi yasa ni na mamaki wai a ce kana mai kuɗi a cikin unguwa wai talaka na adawa da kai. Baka da fiqihu, baka fahimci karatun ba har yanzu. Wayanda kai suna dan tsegumin nan naka, wani lokaci buhun shinkafa ne ba su da. Yawa, kana zuwa bayan isha'i sai kai mai sallama da motar ka, yana hitowa sai ka ce a buɗe but ɗin motar nan. Ce mishi to ga buhun shinkafa, ga karton maka, ga karton kuskus, ga bidon mai na 5 litir, kuma ga jika 50 an ƙara an yi kuɗin kayan miya. To in an ce duk kowa zai je huta, zai ce ban da kai, sai ce wannan na Allah ne. Amma kana da kuɗi talaka kana adawa da kai, ka biyo da mota suna kallon gabas, in za ka wuce su mai da kai yamma, ba su ci amfanin kuɗin ka ba ne. Ka ba su za su yi shuru. Shi yasa ka ji yan boko ke ce mishi ka goma tetuwa, da ka ba shi ita to ya shuru, shikenan, babu wata magana. Amma kana da kuɗi baka ci, makwabtanka na wahala, ba su ganin amfanin kuɗinka. In ka yi sabuwar mota ma ba su yi ba fatan ƙwarai, ce su da sun saba, ba ma irin ce ta kashe wani ba, ba da kai ma kashe ka za ta yi. Wa an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu an, an karbo daga Mu'adh ibn Jabal, Allah ya kara mishi yadda, annahu qala, yake cewa ghazawna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce mun yi yaki tare da Annabi alaihi salatu wassalam Khaybara, a lokacin yaƙin Khaybar. Yace fa asabna fiha ghanaman, sai muka samu ƙananan dabbobi, tumaki. Fa qasama fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ta'ifa, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya raba wani kaso daga cikin wannan dukiyar, daga cikin wannan dabbobin. Wa ja'ala baqiyataha fil maghnami, saura kuma ya ce a sanya su cikin ganima. Ma'ana na abin da ya faru shine, da aka zo ana cikin yaƙin ba a gama ba, sai ya lura cewa mutane suna da buƙata.
Sai ya samu waɗansu dabbobi sai ya rarraba ma mayaka, sannan kuma sauran da suka rage sai ya ce ya aje su, sai aka sa su cikin ganima. Kenan wannan sai yake nuna cewa ya halatta ga shugaba in an samu ganima tun kamin yaƙi ya gama karewa, in ya ga mutane na da yunwa ko suna da buƙata, sai ya rarraba musu wani abu, sauran sai ya aje. In an gama yaƙin gaba ɗaya sai a raba cikin ganimar. Rawa Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wa rijaluhu la ba'sa bihi, mazajen da suka rawaito wannan hadisin ba su da laifi. Wa ana Abi Rafi' radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Rafi' annahu qala, Abu Rafi' yake cewa inni, yake cewa annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu
Wato ba da cin amanar alkawari. Dan akwai alkawari tsakanin shi da kahirai, duk da cewa ba musulmai ba ne, bai cin amanar alkawarin su. Daga cikin ababen da ke zubar da kimar mutum shine cin amanar alkawari. Mun aje magana da mutum ka yaudare shi, ko a ce ga yarjejeniya, an sa ka'idodi da dokoki, ka yadda, ka yadda, wancan abokin jayayyar ya yadda, eh, sai a samu cewa kuma kai ka fara rusa wannan alkawari. Annabi baya yin haka alaihi salatu wassalam. Yace wala ahbisu rusula, sannan yan aike ba ni riƙe su. Me ma'ana yan aike? Idan ya zamanto ana tattaunawa sulhu ko yaƙi ko abin da ya kama da haka, wanda kahirai suka aiko wanda zai zo ya kama annabi alaihi salatu wasalam saƙonsu, ko kuma shi zai kawo mishi letter ɗinsu, ko shi aka aiko a tattauna da shi, to annabi bai kama shi alaihi salatu wasalam. Yadda ya zo lahiya haka za a bar shi ya koma lahiya kalau. To kaga wannan ka'ida a yaƙi tun a zamanin annabi alaihi salatu wasalam akwai ta. Shi da kake ganin har yau akwai mutanen da ake cewa ba a taɓa su a yaƙi, yan jarida da sauransu. To annabi alaihi salatu wasalam da ake sufara wanda ake aikawa suke zuwa su tattauna ko suke kan sako da sauransu, waɗannan baya riƙe su kuma bai taɓa su. Rawahu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wan Nasa'i da al-Imam an-Nasa'i, wa Sahib Hibbana, Ibn Hibban ya ainihin rawaito wannan hadisi. Kaga wannan hadisi yana nuna cewa annabi alaihi salatu wassalam yana kula da mutunci sosai. A yaƙi kowa yana son cin nasara, amma baya daga cikin nasara ka yaudari abokin yaƙi. Akwai alkawari tsakanin ka da shi, sai ka kulla mai yaudara dan ka ci nasara a kan shi. A in ka ga cewa yarjejeniyar ku ya kamata ce ta ƙare, hulɗar ku ya kamata ce an dakatar da ita, to sanar da su za ka yi. Sai ka ce musu ka'idar da ke tsakaninmu da ku ko alkawalin da ke tsakaninmu da ku daga yau mun rusa shi. Yanzu sai su san cewa yanzu babu komai tsakaninku da su na yarjejeniya. Shi yasa in kuka lura da kyau a sulhul Hudaybiya, lokacin da annabi alaihi salatu wasalam ya hito daga Madina da shi da sahabbai, suka ce bar su je su yi umara. Me yasa ya hito yi umara? Saboda ka'ida ɗakin Ka'aba ba a hana kowa zuwa, har kahirai ba su hana mutane ɗakin Ka'aba. Ba annabi yana zuwa Hudaybiya, labari ya zo ga kahirai cewa ai zai zo ya umara, suka ce ina, ba zai shiga gari ba, suka ce bana dai ba zai yi umara. Ya riga ya ɗauko harama, suna da hadayarsu da komai, sai aka sa tattaunawa. Har annabi alaihi salatu wasallam ya aika musu Uthman ibn Affan, har ta kai da su ma aka fara tattauna, suka aiko Suhailu ko Sahal a zo a tattauna. To daga cikin ja'iranci, daga cikin zaluncin da suka yi, da aka zo za a iya yarjejeniya, duk ka'idodin da suka sa a ganin su, su ne suka ci nasara. Dan daga cikin ka'idodin suka ce to ka'ida ta farko dai, bana ba za ku yi umara ba, da haka za ku koma. Annabi ya ce mun karɓa, ba laifi ba ne, alaihi salatu wassalam. Suka ce abu na biyu, duk musulmin da ya ƙara hijira daga Makka ya tafi Madina,
To za ku dawo mana da shi. Duk musulmin da ya hijira ya bar garin Makka ya ce zai je Madina, to ba su yadda ba sai an dawo da shi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mun yadda. A lokacin da Umar bin Khattab da ya kalli ka'idodin sai kamar an zalunce su, ya ce ba annabi alaihi salatu wasallam, wai ba Allah ya alƙawarin za mu umaran nan ba? Ya ce eh. To Me za mu karɓi wannan kaskancin? Kuma bayan ka gaya mu da Allah ya ce za mu yi umara. Ya ce na gaya ma Allah ya ce za mu yi, amma na ce ma bana ne, ban ce ma bana bane. Ai da annabi ya gaya mishi magana, ya koma ya ga Abubakar, ya ce wa Abubakar waɗannan ƙa'idodin ya kamata a dube su, an zalunce mu kaza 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 kaza. Ka san waye ya saka hannu akan ƙa'idodin nan? Ana manta da wani ce annabi ne yasa ya san abin da yake alaihi salatu wasallam. Haka to shikenan ba laifi. Ana nan an gama yarjejeniya, sai ga wani musulmi ya yi hijira ya zo gurin annabi alaihi salatu wasallam, suka ce to ka'idar mu da aka sa hannu kanta daga yanzu za ta fara aiki. Wannan ya gudu daga Makka, da haka a ba su shi su koma da shi. Haka bawan Allah ne yana ji yana gani, aka sa shi a hannun kayan aka tafi da shi. Su suna ganin sun ci nasara sun yi abin nan. Yanzu me ya faru? Wanda ake koma aka kai gaba ce su ka ba nan da lokaci a dawo da su, sai suka zo tsakiyar gari tsakanin Makka da Madina suka kawo sansanin su. Yanzu sai Qurayshawa sun hito da kayan sai su tare su su ƙwace. Suke kayan Makka ke kun ga ka'idar da ake a rusa ta kawai a zauna lahiya. Kaga zaluncin da suka yi akan su ya faɗo, tunda daman can ai a garin Makka sun yi ƙwace musulmai dukiya, sun yi ƙwace musu komai ma, ba abin da suka kwacewa suke. To yanzu waɗannan da suka gudu sun baro Makka suka ki zuwa Madina, sai suka zo suka sansani a daji. Daman can da kuma amshin mutane dukiya. To su kuma daman Qurayshawa 'yan kasuwa ne, suna zuwa Sham, suna zuwa Yaman, suna kasuwanci. Da sun je sun zo da kayan kasuwanci, sai sahabban nan su tare, tunda wurin sansani ya zama duk wanda ya hijira sai ya yi can, bai yi Madina. Da sun zo sai a tare sai a ƙwace. Suka ce kai harkan nan ba ta yi, ƙara dai a je a ga mai gidansu alaihi salatu wassalam, a ce ya ba su haƙuri su tai Madina su zauna, a huce gurin a zauna lahiya. To kaga sai zamanto daga baya musulmai su suka ci amfanin wannan yarjejeniya. Sannan kuma a wannan lokacin da annabi alaihi salatu wassalam ya samu damar, tunda yanzu ya tabbatar da cewa ba yaƙi tsakanin shi da mutanen Makka a wannan lokacin, sai ya aika sahabbai waɗansu garuruwa suna zuwa suna isar da saƙon musulunci. A lokacin aka kai saƙonni na annabi alaihi salatu wassalam a ƙasar Misra, aka kai ma Rumawa, aka kai ma Habashawa, haka aka yi ta amfani da wannan damar ana isar da saƙon musulunci. Da haka annabi alaihi salatu wassalam duk ababen da yake yana yi ne akan tsari da kan kuma adalci, ba wai da zalunci ba. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Hurairah Allah ya ƙara mishi yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam qala, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, Abu Hurairah ai an san Abu Hurairah daga cikin shahararrun sabba annabi alaihi salatu wassalam, wanda da farko lokacin ana neman ilimi an wahala. Ya ce masallaci za a zo ana sallah kawai sai a ga ya haɗi. Sai waɗansu ce kai Abu Hurairah dai ko dai borin shaki gare shi. Ya ce kuma wallahi tsabar yunwa ce kawai. Saboda shi a lokacin yadda yake, in ya ɗan kewaya a gari in ya samu ya cika ciki to shi kenan. A lokacin ba ruwan shi da wani harka arme ko harka kuɗi ko gidaje, a ya dai cika ciki, da ya cika ciki to yana wurin annabi alaihi salatu wassalam. Don abin da ake gai na karatu da na ilimi sai ya ta har da cewa. Ya ce wani lokaci an gama sallah sai dan dudduba su waye cikin sahabbai adda masu dan gwibi-gwibi. Ya ce sai ya bi mutum ya ta yana ta shan shi hira. Wani lokaci ma ya ce ya rinka yin tambayoyi, tambayar da ya san da sai ya yi tambaya. Sai an zo bakin gida sai a ce to Abu Hurairah bismillah ci abinci, sai ya ce daman abin da yake so kenan. To amma da tahiya ta yi tahiya, lokacin da bayan rasuwar annabi alaihi salatu wassalam aka wayi gari sai ga su Abu Hurairah, tunda sun zama su ne manyan malaman duniya. Dama lokacin kana neman ilimi a lokacin dole ka wahala. Ba da dama so kake a ganka kana neman ilimi kun kana yawo cikin V8, bai yiwuwa mana mala. A lokacin wahala za ka yi. Lokacin wahala shine lokacin neman ilimi, amma in ka tara to daga baya daɗi zai zo. Shi ne sai ga Abu Hurairah ya zama gwamna, gubernar su kutum ya zama, aka naɗa shi, ya tara kuɗi, ya tara dukiya, ya yi aure, kaya ma sai na manya yake sa. Shi da in ya dubi kan shi ya tuno da ya ce iko Allah, ya ce yau su Abu Hurairah ne nan. To haka Abu Hurairah radiyallahu anhu haka ya rayu. Daga baya ya yi aure, Har ya ba da, ya samu 'ya'ya, har ya ba da aure. Sa'id ibn al-Musayyib yana daga cikin surukan shi wanda ya bashi aure. To haka wani lokaci yake cewa daga cikin abubuwan da ya samu na karama da Allah ya mishi, wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya taɓa mai addu'a ga wani ɗan burgamen dabino, wani ɗan ƙaramin burgame haka, sai yana ɗaura shi ga ƙugun shi. Ya ce bai taɓa zazzage shi ba. Ya ce kullum da ya ji yunwa daga baya da ya zura jawowa kawai yake ya ci ya sha ruwa ya shiga sha'ani ne. Ya ce haka ake, haka ake, sai da wata aka zo wajen wani tashin hankali kawai sai ɗan burga mai ya faɗi ya rasa inda ya. Daga nan sai kuma wannan boris ɗin ta tsaya. Eh, su Abu Hurairah sun sha wuya. Amma yanzu kaga saɓanin rayuwar matasa a yanzu, kowa so yake nan da nan kuɗi shaf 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 sha, sai ga mutane su yi ta shiga cikin salbulo ƙazaman ayyuka. Sai mutum ya ce in kana sai da ƙwaya nan da nan za ka yi kuɗi, wuf, sai ka ga ya haɗa. Eh, saboda mutum yana son ya kuɗi gaugawa. Ka je ka bincika duk wanda ka gani a duniya wanda ya shahara, ko dai da ilimi na addini, ko da ilimi na zamani, ko da sana'ar aikin hannu, ko da kasuwanci, ko da shugabanci, ka tambaye shi kamin ya kai inda kake ganin shi ɗin nan wace wahala ya sha a baya. Kai kana ganin shi ne lokacin daɗin kawai, amma da zai gaya ma abin da ya ciyo baya, in kai ne da zaka ce ka hwasa. To haka rayuwa take. Sannan kuma daga cikin matsalolin ma mu hadafi ba mu da, ka ba mu da manufa, babu objective din da mutum ya sa ta gaba, nan ne yake so ya kai ta ne kawai mutum yake. Ya kamata a rayuwa ya zama to kana da alƙibla ga inda kake so ka kai. Yanzu ba wai rayuwa ba, wani gobe da safe ma mi zai yi bai sani ba, sai ya tashi yadda goben ta kama ne kawai. Sai ya zaga mutum baya da alƙibla, ya tashi da safe bai san inda za ya zo ya tsaya bakin gida, wani ya biyo cewa ana nan tsaye, sai ya ce mu tai kasuwa kawai, sai ya bi shi. Saboda bai san daman bai da program. Wannan rashin tsarin ne ke sa wani lokaci mutane na wahalar da juna. Yadda mutum yake ganin bai da program, sai aza kowa haka ne. Da haka sai ga ko da yaushe na zuwa gidanka, ko da yaushe na neman wani abu a gurinka, saboda tsammanin yake kai ko da yaushe kana nan baka da aikin komai, kamar shi ne kake jira ya baka aiki, wanda wannan kuskure ne. Ku duba wata rana da Abdullahi bin Zubair da Urwa bin Zubair da Mus'ab ibn Zubair, dukkan su ƴaƴan Abdullahi bin Zubair ne, da dukkan su ƴaƴan Az-Zubair ibn al-Awwam ne. Na huɗu su shine Abdullahi bin Umar. Suka zo suka zauna a Ka'aba, a cikin Hisn na Ka'aba. Sai aka ce suna tattauna, sai kowa na cewa kowa ya ga me yake so ya zama a gaba. Abdullahi bin Umar ya ce kawai shi aljanna yake nema, ita ce kawai, ita ce program ɗin shi kawai. In dai ya rayu har ya mutu ya samu aljanna, shi iyakacin program ɗin da ke gaban shi kenan, aljanna kawai. Sai Abdullahi bin Zubair ya ce ni ko so nake kame in mutu in zan khalifa. Ya ce so yake duk musulman duniya ya zan musu khalifa. Shi kuma Mus'ab ya ce yana son al-Iraqain, imaratul Iraqain, sannan kuma ya haɗa auren Aisha diyar Talha da kuma Sukaina diyar Husaini, abu biyu kenan. Yana son jagorancin Iraki, sannan kuma waɗannan matan biyu so yake karya bar duniya bai aure su ba. Shi kuma Urwa bin Zubair ya ce so yake a duniya a babin ilimi ya yi ma kowa shakat kamin ya mutu. Kun san wani iko Allah, dukkansu kowa sai da ya tabbatar da manuhar shi. Abdullahi Ibn Umar shi kadai ne wanda ba a iya ganin nashi a duniya, shi ma kana kyauta zaton sahabi ne, dan aljanna ne. Abdullahi bin Zubair bai mutu ba sai da ya zan amirul mu'minina, sai da ya karɓi jagorancin musulmai. Haka Mus'ab ya auri Aisha diyar Talha, ya auri Sukaina diyar Hussein, kuma ya samu imaratul Iraq. Shi ko Urwa ko yanzu buɗe Sahih Bukhari ka sha mamaki, hadisan Urwa ne a ko ina cikin kutubus sitta. Ya zan malamin da yanzu ana lisa manya-manyan malaman fiqhun Madina guda bakwai, dole ka sanya shi a ciki. Hira ce ta haɗa suke tattaunawa, kowa ya ga program ɗin da ke gaban shi. Amma kai yanzu baka san me kake so ka zama ba, kana dai tahiri. In ka tambayi mutum ya ta kaikan kai, ya ce to Allahu a'lam, ta yiwu mu zan kaza, ta yiwu baka da program. Kuma program ba a baki ne kawai kake kai ka je ka kwanta ba. Tanfidul fikra ashaddu min al fikrati.
Samun tunani ya yi sauƙi sama da wanzar da shi. Kana da tunanin kana so ka zama mai kuɗi, to tunanin ya yi sauƙi sama da yadda za ka yi ka zama mai kuɗin. Wani daga cikin masu kuɗaɗe a Amerika da aka tambaye shi, irin wanda ke tasa cikin unguwannin ne talakawa, unguwannin black wanda ba su da komai sai shaye-shaye, da sai gashi ya zama hamshakin mai kuɗi. Suna tattauna da ɗan jarida, sai yake ce mishi, amma kai ya aka kai kuɗi? Ya ce abu biyu, hanya biyu ne. Ya ce kawai, ya ce na ɗaya ya samu ƙwaƙwalwar shi zai yi kuɗi. Ɗan jarida ya ce mishi, wannan mai sauƙi ne ko? Ya ce a baya da sauƙi. Ka yadda za ka yi kuɗi, ya ce baya da sauƙi. A baki yake da sauƙi, amma ka yadda, ya ce nan ne maganar take. Ya ce mishi to étape ta biyu, mataki na biyu. Ya ce mataki na biyu shine na gwada neman kuɗi, sai na ga cewa gwada neman kuɗin ya yi tunanin wahala. Ya ce saboda sai da yunkuri so ɗaya, so biyu, so uku, sai da so 26 sannan ya fara kai ga inda yake so. Ya ce sai ya zo ya kama hanya, sai ya yi nisa, sai wani abu ya zo ya rusa mai program. Ya ce bai da kuraji, ya maimaita. Ya ce sai da ya mataki so 26. Amma yanzu kai ne kana so ka zama soudeur, ka je nan ka tambaya, an fara an kore ka, ka zo wani guri an ce ba a ɗauka, sai ka ce kawai shi kenan, tun da garin ma duk mabuƙetata ne, kai kawai ma ka fasa, ba za ka kai ga nasara ba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah alaihi salatu wassalam qala, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ayyuma qaryatin, duk wani gari na kahirai, ataitumuha, wanda kuka zo a garin jihadi, fa aqamtum fiha, sai kuka zauna a ciki. Wato kuna zuwa kahiran sai suka gudu, sai kuka zauna a ciki, fasahmukum fiha, to rabonku na a ciki. Wato rabonku yana a ciki daidai da na kowa, saboda ba a yi yaƙi ba. Rabon da za a ba ku da kuka zo yaƙi da sauran musulman da ba su zo ba duk ɗaya ne. Shi ne abin da yake nuhi da fasahmukum fiha, rabonku na a ciki daidai wa daidai da na kowa. Ya ce wa ayyuma qaryatin, amma duk wani garin da asatillaha wa rasula, duk garin da ya saba ma Allah da annabi alaihi salatu wassalam, ya ce fa inna khumsaha, in an yaƙi wannan garin aka ci nasara, to fa inna khumsaha lillahi wa rasulihi, ɗaya daga cikin biyar ɗin ganimar na Allah ne da manzo. Thumma hiya lakum, sannan abin da ya rage kaso hudun kenan na ganimar, hiya lakum, naku ne ku da kuka yi yaƙi, banda sauran wanda ba su je yaƙi ba. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Sai babi na gaba wanda a darasi mai zuwa za mu tashi akai, babul jizyati insha Allah ta'ala. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.